Ukraine ta aike da dakarun sojan da suka yi shura wajen kakkaɓo jirage maras matuƙa a Denmark. Qatar ta jinjina yadda Amurka ta bata tabbacin tsaro na cewa Isra'ila ba za ta sake kai mata farmaki ba. Masu zanga-zanga da boren ƙin jinin gwamnati sun sake fitowa kan tituna a birnin Antananarivo na ƙasar Madagascar. Ukraine ta sanar da aike da dakarun da suka goge a harkokin kakkaɓo jirage maras matuƙa a ƙasar Denmark a wani mataki na kaiwa ƙasar ɗaukin gaggawa. Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine ne ya sanar da haka a yau ɗin nan, a daidai lokacin da ƙasashen Turai da Denmark ke fara wani gagarumin atisayin haɗin gwiwa da nufin yi wa Rasha farin ɗango wajen kakkaɓo jirage maras matuƙa da suka zargi tana amfani da su wajen yi wa ƙasashen barazana. Da yake batun a shafinsa na sada zumunta, shugaba Zelensky ya ce dakarun Ukraine na daga cikin bataliyar sojojin da suka sauka a ƙasar Denmark, kana kuma za su bayar da cikakkiyar gudunmawa ganin yadda suka yi shura wajen kakkaɓo jirage maras matuƙa na Rasha da take amfani da su wajen kaiwa ƙasar farmaki tun bayan soma mamayar da take wa Ukraine shekaru ukun da suka gabata. Qatar ta bayyana jin daɗi da gamsuwa game da tabbacin tsaro da ta samu daga Amurka bayan da Isra'ila ta yi alwashin cewa ba za ta sake kaiwa ƙasar wani sabon hari ba. Shugaban Amurka Donald Trump ne ya sanarwa hukumomin Qatar wannan alkawari a yin tattaunawarsa da sarkin Qatar ta wayar tarho a ranar Litinin. Kana kuma hukumomin na Qatar sun tabbatar da cewa sun gamsu da yadda Isra'ila da ƙashin kanta ta amince da cewa ta yi ɗan baƙara.
The security assurances and the commitments that were offered in the call yesterday by
Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Qatar kenan, Majid Al-Ansari, ke cewa tabbacin tsaro da kuma alkawarin da shugaba Donald Trump na Amurka da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu suka bayar a yayin tattaunawar su ta wayar tarho a jiya sun kasance masu matuƙar mahimmanci. Kana a ƙarƙashin wannan tabbaci, Amurka za ta ƙara jaddada cewa Qatar ba za ta sake fuskantar wani hari ba. Sai dai a taron sa na manema labaru, Mr. Al-Ansari bai yi wani a ƙarin haske kan ko ƙasarsa ta samu wani roƙon afuwa game da harin daga Isra'ila ba, da amma kuma ya sanar da cewa manufar Qatar ita ce na ganin irin wannan aika-aikar ba za ta sake aukuwa ba. An samu ƙarin hauhawar farashin kayayyakin more rayuwa da na bukatun yau da kullum a ƙasar Jamus a wannan wata na Satumba, a cewar wasu alƙalman wucin gadi da aka fitar a wannan Talatar. Rahoton wanda hukumar ƙididdigar ƙasar ta fitar ya yi nuni da cewa a wannan watan da muke ban kwana an samu ƙarin kaso 2 na tsadar kayayyakin masarufi da ababen more rayuwa a ƙasar Jamus, fiye ma da na watan da ya gabata da ya kasance da maki 2.2. Kana ma dai hukumar ta ce ko a watannin Yuni da Yulin da suka gabata, adadin ƙididdigar na kayayyakin tsadar, wato na tsadar kayayyakin rayuwa, bai wuce kaso 2 ba da ɗan ɗoriya. Jamus na daga cikin manyan ƙasashe na nahiyar Turai da ke ƙoƙarin shawo kan mahuhawar farashin tsadar rayuwa bayan masassarar tattalin arziki da tashin farashin makamashi da na abinci da aka samu a watannin baya. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Masu bore da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati sun sake gama da jami'an kwantar da tarzoma a birnin Antananarivo na ƙasar Madagascar a wannan Talata, a ƙoƙarin da suke na ganin cewa shugaba Andry Rajoelina ya sauka daga madafan iko. A baya-bayan nan ma dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar da rahoton kisan mutane akalla 22 tun bayan barkewar zanga-zangar ta ranar Alhamis, wacce har ta kai ga shugaba Rajoelina ya rusa majalisar ministocinsa a wannan Litinin. A cikin wata sanarwa da ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fatar, ya ce jami'an tsaro sun harbi masu bore da zanga-zanga, lamarin da ya sanadiyar mutuwar har ma waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba, a lokacin da masu boren suka fara wawa a shagunan 'yan kasuwa don kwasar ganima. Ana ci gaba da tattaunawa a tsakanin gwamnati da jami'an man fetur a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar su ta PENGASSAN da ta tsunduma yajin aiki a wannan Litinin a tarayyar Najeriya, kamar yadda wani kusa a kamfanin matatar man fetur ɗin Dangote ya sanarwa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP a wannan Talatar.
Ma dai yajin aikin da ke zama karo na biyu a tsukin wata guda ke barazana ga samun wadataccen man fetur da sauran dangoginsa a faɗin ƙasar da ke jagaba a fannin tattalin arziki da man fetur a yammacin Afirka. Baya ga yajin aikin ma dai, ƙungiyar ta kuma sanar da matakinta na dakatar da isar da ɗanyen mai da iskar gas zuwa matatar man fetur ɗin Dangote, wanda kamfanin ya ƙalubalanci haka a gaban kotu. Wasu daga cikin masu boran ajiya sun toshe ofishin kamfanin na mai na ƙasa na Nigerian National Petroleum Corporation NNPC, in ji wasu kafofin sada zumunta da ma kafofin yaɗa labarai na cikin gida. To ƙarshen labaran duniyar kenan, Mu'awiya.
Abdullahi Mamman Ahmadu kenan wanda ya fassara kuma karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin na yau za ku ji cewar a Mali gwamnati na ci gaba da farautar ma'aikatan bogi sama da su 30,000. Muna tafe da shirin Duniya Mai Yayi da kuma Lafiya Jari. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafukan sada zumunta na Facebook da YouTube ko kuma tashoshi gidajen rediyo abokanin hulɗar DW. Amma yanzu bari mu fara rahotannin namu akan rikicin Gaza, inda ake samun martanoni mabambanta dangane da shirin da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar don kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. Sai dai a yayin da wasu ke maraba da wannan mataki, wasu kuma suna ci gaba da yin takatsantsan da shirin. Daga yankin Gabas ta Tsakiya ga rahoton da Mahmud Yaya Azare ya aiko mana.
Shirin da shugaban na Amurka Donald Trump ya gabatar a yayin ganawarsa da 'yan jarida tare da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya kaiwa shugaban na Amurka ziyara, an masa laƙabi ne da Peace Plan, wato shirin zaman lafiya. Kuma kamar yadda shugaban na Amurka ke fayyacewa, wannan zaman lafiyan ba zai takaita ga zirin Gaza kaɗai ba, har ma da yankin Gabas Tsakiya baki ɗayansa.
Today is a historic day for peace.
Ya ce yau wata rana ce da ke cike da tarihi kan batun samar da zaman lafiya, ba a zirin Gaza da Isra'ila kaɗai ba, har ma a yankin Gabas Tsakiya baki ɗayansa. Zaman lafiya ne da zai share fagen bunƙasa tattalin arziki da zumunci tsakanin ƙasashen yankin baki ɗaya, ƙarƙashin yarjejeniyar neman dunkulewar zuriyar Annabi Ibrahima. Na ji daɗi da irin goyon baya da bai misaltuwa da wannan shirin ya samu daga ilahirin ƙasashen yankin.
Incredible.
A nasa ɓangaren, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana jin daɗinsa da kuma yin lale marabansa da wannan shirin.
I support your plan to end the war in Gaza.
Ina goyon bayan wannan shirin naka saboda zai biya bukatun Isra'ila da suka sanya ta ta kaddamar da yaƙin kan zirin na Gaza, wato shine dawo da waɗanda ake tsare da su da raba Hamas da mulkin zirin na Gaza, gami da samun tabbacin cewa zirin ba zai sake zama barazana ga tsaron Isra'ila ba.
Never again poses a threat to Israel.
Shi dai wannan shirin da ke ɗauke da sakin layi 20 ya fayyace matakan samar da zaman lafiya mai ɗorewa a zirin na Gaza, kama daga kawo ƙarshen yaƙi da ficewar dakarun Isra'ila daga zirin, gami da sakin ilahirin waɗanda Hamas ke garkuwa da su a madadin sakin ɗaruruwan fursunonin Falasɗinawa, har ya zuwa ga sake gina zirin na Gaza da tafiyar da ikonsa ƙarƙashin gwamnatin gamin Gambiza da za ta ƙunshi ƙwararrun Falasɗinawa da na ƙasashen ƙetare. Shirin da ya fayyace cewa shugaban Amurka Trump ne da kansa zai zama shugaban zirin na Gaza, a yayin da tsohon Firaministan Birtaniya Tony Blair zai zama masa firaminista, da za su gudanar da gwamnatin riƙon ƙwarya wacce za ta share fagen kafa ingantaccen tafarkin demokuraɗiyya a zirin na Gaza. Tuni dai shugaban Falasɗina Mahmud Abbas ya yi lale maraba da shirin.
رفض المخططات الإسرائيلية.
Ya ce wannan shiri ne da zai lalata mungun tanadin Isra'ila na ƙoƙarin da take na mamaye zirin Gaza da yankin gabar yamma da kogin Jordan, zai kuma lalata zagon ƙasan da Netanyahu ke yi wa kafuwar ƙasar Falasɗinu.
وتولي دولة فلسطين.
A yayin da ake jiran martanin ƙungiyar Hamas kan shirin da ta ce tana markaratun ta nutsu, ita kuwa ƙungiyar Islamic Jihad cewa ta yi shirin ba cinyar ba kafar baya ne ake so a yi wa al'ummar Falasɗinawa ta hanyar maye gurbin mamayar da Isra'ila ke musu da mamayar Amurka. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To daga batun yankin Gabas ta Tsakiya yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da ɗage lokacin komawa makarantun boko a wannan bana, inda ta kai shi zuwa ranar 15 ga watan Oktoba, sakamakon abin da ta kira rashin kammala gyare-gyaren azuzuwa a wasu wuraren ta sabili da yanayi na damina. Sai dai tuni wasu ke kallon matakin na gwamnati da wani ido na daban, ganin yadda ko a jiya Litinin sai da malaman makarantu 'yan kwantaragi suka sha barkonon tsohuwa daga 'yan sanda a ƙoƙarinsu na neman a biya su albashinsu na watanni 2 domin shirya komawa makarantun. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya duba halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Yamai.
A sanarwar da ta fitar, gwamnatin ta Nijar ta ce tana mai sanar da jama'a masu ruwa da tsaki kan harkar ilimi na cewa ta ɗage komawa makarantu na shekarar karatu ta 2025-2026 da ta kamata a koma a ranar 1 ga watan Oktoba ya zuwa ranar Laraba 15 ga watan na Oktoba. Kuma gwamnati ta ce matakin ya samo asali ne sakamakon buƙatar baiwa gwamnonin jihohi da ma shugabannin gundumomi zuwa ga na ƙananan hukumomi dama na su tabbatar da cewa an daidaita komai, musamman ma azuzuwan karatu waɗanda har yanzu ake ci gaba da zama a cikinsu a wasu wuraren sakamakon matsalar ambaliyar ruwa. Sai dai da yake mayar da martani kan wannan mataki, magatakardar ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ta Sinen, Malam Lawali Isufu, ya ce matakin ya ba su mamaki.
Akwai matsaloli da yawa tunda albashi na malaman makaranta na yau 30 muke ga watan Septemba, ba malamin makaranta guda wanda ya samu albashin shi. Yan kwantaragi suna ma neman albashi na wancan wata na Ogista. Akwai harka kayan koma lakwal na wani kayi wani wane ne wanda duk shekara gwamnati ke san shi ba da bana ba a ganin shi ba.
A fuskar makarantu masu zaman kansu, sun ce su da a shirye suke, koma da yake duk da ragowar kuɗaɗen da aka yi na karatu, sun lura cewa mutane ba su da kuɗi a hannunsu domin babu irin wannan alamu na zuwa da fifi domin rubuta yara a makarantu kamar yadda aka saba. Alhaji Maji shine darakta janar na makarantun Avenir da ke unguwar Aeroport.
Mu ba abin da za mu ce sai dai mu dogara ga wannan, kenan za mu koma 15 ga wannan watan. Mun ci gaba da shirye-shiryen mu insha Allah. Duk da rage yadda an kai saboda mutane ba su da kuɗi, kenan babu wani dafifi da za a samu na abin ga mutane ba su da kuɗi sa cikin halin rishi. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa a yi ta lahiya a ƙare ta lahiya kuma.
Daga lokacin komawa makarantun da ya biyo bayan wata matsala da aka fuskanta, wanda har sai da 'yan sanda suka yi amfani da hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa mata malaman makaranta 'yan kwantiragi, bayan da malaman suka yanke shawarar tare hanya domin nuna kosawarsu da halin ko in kula da suka ce an nuna musu yayin da suka je neman albashinsu. Maryama Ali malaman makaranta ce 'yar kwantiragi.
Ba mu samu utu ba, ba mu samu September ba. Kenan ya ne zami? Ba ma mun magana ba a ce mu menene problem, menene problem. Wani bai da yan furan ma na ya koma gidan shi ma. Muke nan zamne. A yanzu mun huto mun gaji da zama ne, ranmu ya ɓace ne. Kuma ga yanzu kilmojan ga polisai sun mu tsaye, mu kuma durwakin muke revendique. Gwamnati daga tausan mu ta ga kukan mu. A yi rekirtan mu, ga mu nan mun ta shekara 20.
Sai dai da yake magana kan wannan batu na ɗaga lokacin komawa makarantun da ma cece kucen da ake yi a wannan fanni na ilimi, Dr. Amadu Rufai Lawal na ƙungiyar Kwade, bayan da ya yaba ɗagawar, ya kuma ce ala tilas fa sai mutane sun ba da goyon baya.
Muna cikin lokaci wanda in aka sa haƙuri gaba ana ganin ƙarshen komi, in aka ce ba za a haƙuri ba kawo ba mu iya gina ƙasanmu. Ya kamata a ce 'yan ƙasa sun jajirce sun yi haƙuri saboda a samu a gina Niger ta ɗiyanmu ce, ta jikokinmu ce.
Gwamnatin dai batun kammala gyaran azuzuwa ne dai ta sa a gaba kan dalilanta na ɗaga lokacin komawa a makarantun. Sai dai bata taɓo batun isar da kayayyakin aiki na makarantu ya zuwa yankuna daban-daban na ƙasar ba. Koma da yake magatakardan ƙungiyar malaman makaranta ta Sinan ya ce ya kamata a nan gaba gwamnati ta rinka dogon nazari kafin ɗaukar musu duk wani alkawali. Domin a cewarsa rashin cika alkawali ne ke janyo duk wani cece kuce wanda ba shi da wani amfani ga ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Shirin da rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kafin mu ci gaba, ga mu saurari wannan.
Yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnati ta sanar da soke faretin da ake yi don bikin murnar cikan Najeriya shekaru 65 da samun 'yancin kai, abinda zai rage armashin bikin ranar samun 'yancin kan Najeriya, musamman ga ɗimbin 'yan ƙasar da suka hada da yara ƙanana da ke sha'awar faretin. Tuni dai wannan ya sanya mai da martani saboda yawaitar ɗage faretin da ake ta fuskanta. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Haka bagatatan ne dai gwamnatin Najeriya ta ofishin sakataren gwamnatin ƙasar ta sanar da soke ɗaukacin faretin bikin ranar cikan Najeriya shekaru 65 na samun 'yancinta. Bayan kwashe lokaci mai tsawo ana shirye-shirye hadda atisaye na jami'an tsaro da farar hula da kan hada da ɗaliban wasu makarantu da akan yi a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Akan yi amfani da wannan rana wajen faretin don tunawa 'yan ƙasa, musamman ma da yara ƙanana ɗalibai, irin gwagwarmayar da ƙasar ta yi, wanda kan iya taimaka wajen tunatar da su ƙoƙarin da aka yi na samun 'yancin Najeriya da kasancewarta ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Ko da yake gwamnatin bata ba da wani dalili ba akan soke faretin. A bikin ranar dimokuraɗiyya dai shugaban Najeriya ya subula matakala a wajen irin wannan fareti. Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti masani ne akan al'amuran yau da kullum da ke Najeriya.
Irin tsare-tsare na tattalin arziki yadda aka ɗauko tun daga shekarun 1986 na tsuke bakin aljihun gwamnati. Irin wannan abubuwa ɗin da suke faruwa yana ƙara cire kishin ƙasa a zukatan al'umma.
Shekaru 65 ga ƙasa muhimmi ne, musamman ƙasar da ta samu kanta a tafarki na dimokuraɗiyya da bisa tsari ake mashi kirari da mulki na jama'a domin jama'a. Amma akwai tababar akan irin ci gaban da Najeriya ta samu shekaru 65, inda mutane da yawa ke wayoye suna ma tambaya shin akwai dalili na yin biki a bisa halin da ake ciki yanzu a tarayyar Najeriya. Malam Muhammad Idris, ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya, na mai bayyana cewa dalilan man aka fara kidaya su ba za a iya gamawa ba.
Cikin shekaru 65 idan ka duba da makarantu nawa ke gare mu, asibitoci guda nawa ke gare mu, wurare nawa ke da hanyoyi da za a iya bi. Ai kaga an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Akwai ƙalubale kuma ba mu taɓa cewa babu wannan ƙalubale ba. A kowane lokaci za ka ga cewa idan misali a harkan tsaro an samu ƙalubale, a harkan tattalin arziki an samu ƙalubale, harkoki da yawa akwai ƙalubale, amma yanzu tsakani ga Allah ana samu ci gaba a kware da gaske. Ai shekaru ɗan kaɗan baya tashi ma daga nan Abuja ka nihe Kaduna sai zama matsala. Yanzu ba ma mai wani tambaya, ɗaukan mota kawai kake ka buga, ba ma mai tambaya. Da ko cewa ake sun hito, dole a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ƙasar nan ta ci gaba. Ba mu hoda wata ƙasa sai wannan ƙasa.
Soke fareti na ranar 'yanci a Najeriya na neman zama ɗan kullum a cikin ƙasar, tun daga lokacin da ƙasar ta fuskanci matsaloli na tattalin arziki zuwa na rashin tsaro. Wannan ya sanya murna komawa ciki ga ɗimbin yara a ƙasar, musamman waɗanda ke makaranta. Malam Hassan Sardauna malamin makaranta ne da kan yi sharhi akan abubuwan da ke faruwa a Najeriya.
Wannan soke faretin nan a daidai kusan goshin magaribar 1 ga watan Oktoba, inda Najeriya za ta cika shekara 65 da samun 'yancin kai, ya ki hankalin mutane wajen bawa duniya mamaki da kuma alhini na ganin abu ne al'ada da aka saba yin shi, yau an dakatar da shi rana tsaka ba tare da wani kwakwaran bayani ba. Wani abu ne abin dubawa kuma abin tada hankali.
Gwamnatin Najeriya ta dage kan cewa soke faretin ba zai rage wa bikin cikar ƙasar shekaru 65 da samun 'yancin kanta armashi ba. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Daga Najeriya sai kuma ƙasar Mali, inda gwamnati ke ci gaba da farautar ma'aikatan bogi da aka kiyasta sun kai su 36,000 domin rage kuɗaɗen da ake kashewa. Sai dai wannan mataki ya raba dubban ma'aikatan gwamnati na zahiri da albashi na watanni 3, lamarin da ke haddasa gunaguni a cikin ƙasar. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya haɗa muna.
Gwamnatin mulkin sojan Mali ta fara bayar da wa'adin wata guda ga ma'aikata don su yi rajistar da ke ba da daman tantance su. Sai dai daga bisani ta sauya wannan matsayi nata, inda ta ba da izinin dakatar da albashinsu na tsawon watanni 3 farawa daga watan Satumba.
Wannan mataki ya hasala gamayyar da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar 15 ga watan Oktoban 2016, wacce ta haɗa mafi yawan ƙungiyoyin makarantun firamare da sakandare na ƙasar Mali. Saboda haka ne ta aika da doguwar wasiƙa.